Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka, a cika ma 10,000.
Kwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. A mayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma faɗi tsakaninka da Allah, za ka maganin ulcer wurin tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
To, assalamu alaikum maza da mata, muna kuwa fatan alkhairi. Gani ga sarki jami'ar dambe, Alhaji Bashir Mamman Ɗanliti, ciyaman. To ciyaman, gashi azumi ya tafi ya tafi gangara, ga sallah ta matso. Ya maganan ɓangaren damben sallah? Wani irin shirye-shirye kake yi a jihar Kano na ɓangaren damben sallah? Da kuma ga 'yan dambe sun sauka da wanda kuma ba su zo ba, ya kake gani tsarin zai tafi a cikin wannan harka ta dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar musulmi na duniya, muna muka gaisuwa irin ta addinin musulunci, kuma Allah ka sa mu gama azumin nan lafiya da koshin lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu nasarori a duniya ga baki ɗaya.
Amin.
Na farko, dambe da za a yi na wannan shekarar 2025,
Na.
Dambe ne wanda yake da cikin wani hurɗa-hurɗa wanda ya kamata ya zama best a Najeriya.
Eh, to kamar ya
Na farko shine yasa muka ce mun sa kuɗi wanda za mu yi kasafi a cikin wannan kimanin 10 million.
10 million.
To, saboda abin da ya sa muka ce haka, muna so damben nan ya zama cewa a Najeriya kullum yana ƙara daraja. Mu mun tabbatar da cewa idan Allah ya yarda, kafin nan da shekaru 5 ko 6 sai an yi competition, ɗan dambe ya ci miliyan 20.
Na'am. To amma chairman, na ji ka ce 10 million. To yanzu wannan dambe zai kare a wata, zai kai wata nawa kenan a miliyan 10 wannan dambe?
To, idan an sha Allahu, kamar yadda muka yi bara, babu gaggautawa, za a dinga bugawa ne, saboda ya danganta da participating ɗin 'yan dambe. Waɗansu da suke magana sai su ce a'a, ai kamata a ce an sa 'yan dambe kaɗan, kamata ya ce. To ai duk wani ɗan dambe wanda yake so ya zama wani abu ko ya shahara, idan ya ce zai yi participating ɗin wannan wasan, ba za a ce mai kai ba. Don bai kamata a yanke ba, tunda abu ne wannan shine babban tournament.
Eh, gaskiya ne.
Shine babban tournament a Najeriya a dai harkar dambe ne. Ko mutum nawa ne ka kana iyawa, don wata rana kai ma zaka ce in aka lissafa damba shekara kaza, za ka ga jikokinka 1990 kaza da ni aka yi wannan damban. Idan ƙarya ne, ka je ka duba Google, kai Google ka gani.
Ka gani, eh,
Idan kai Google, za ka ga cewa za ka gani lokacin da ina matashi, mu lokacin da nake da dan nan gaba zaka ce ma kai damban, a ce ma baka yi ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma idan ka aka buga wannan gasar da kai, zaka ce ka je ka duba a gani shekara ta 2022 ko 2023 ko 2018 ko 2016, damban da wane ya zama champion, ka je ka duba akwai dambe na tsakanina da wane, kai Google za ka gani. To da ake bawa da mutum dama, don wani abin da kake sani a tarihi ne ake dubawa, a duba alfaharin menene kai. Idan ka yi abun ma za a gani, idan ma baka yi ba za a gani. Dan yanzu akwai mutane da yawa wanda suke cewa sun yi dambe, zaka fito wani ya ce ni na yi dambe ko na yi menene, ƙarya ce mana.
Gaskiya ne.
Ba a yi ba. To shi yasa ake ganin cewa muke ba kowa dama a Najeriya idan aka bi wannan babban tournament din.
Harkar dambe.
Yawa, kowa ya zo wanda yake participating ya ce, dan na ganin ma da wani jarida guda ɗaya ya ce shi ma zai yi wasa.
A'a, wa kenan?
A to ai za mu gani, za gani shi ma zai nemi miliyan kusan miliyan. Akwai yan kallo ma a cikin wanda ya ce wallahi shi ma da shi a sa sunan shi, shi zai.
A cikin 'yan jarida akwai wanda zai yi, sannan a cikin 'yan kallo ma akwai wanda zai.
Kallo
Anya ganin miliyan 10 nan ya sa su kaman sun
Eh dai mana. To ka gani, to da haka za a gama abun nan insha Allah ba tare, saboda muna shirye shiryen damban sarauta za a yi bana.
Masha Allah. To kafin ka tsallaka damban sarauta manci, yaushe ne za a mutane za su zo su san yaushe ne za a fara damban sallan nan na competition?
Insha Allah.
1 ga wata ne ko kuwa a'a da an sako sallar jajiberin?
Idan Allah ya da idan aka hau idi yau, gobe za a fara dambe. An yi sallah yau, gobe za a fara buga dambe.
Na competition To ya matsayin mutanen wanda suke yan dambe wanda ma ba su hauro ba, ba su tsallako garin jihar Kano ba, su ma suna da dama kenan har gobe?
Na competition. To wanda ya ga yana ra'ayi zai shiga, zai ce ai shi ma a sa sunan, zai yi sallah ya shigo.
Gaskiya ne.
Akwai wannan. Ai ba za ka ba mutum dama.
Saboda ai magana na gaya maka ta baya, ba mutum dama shi ma a matsayin sa na ɗan dambe ya zo shi ma ya buga wannan wasan don ya san an yi da shi.
Ok, idan na fahimta dai, ko da ɗan dambe ya yi sallah a cikin gidansu, yana da daman da zai iya hayo mota ya zo shi ma ya shiga cikin wannan
ya shiga wannan competition din. Ai ba za a iya cewa ba ƙungiyoyin dambe da yawa suna yin dambe Na sallah, kuma za ka ce kai kaɗai za ka yi dambe ba.
Eh, gaskiya.
Wani ɗan damben ma zai yi yana wani garin, zai ce to a ina Kaduna ko ina abin nan ko ina Sokoto, a sa da sunan zo buga damben koma can in tournament ɗin ka a kirawo ka.
Eh, ba Ka buga nan, ka buga nan. In kana
Yawa, ka zo ka buga, ka zo ka buga. Ai ba za ka ce kai kaɗai za ka tattare ba. Wani ƙungiyar dambe a Najeriya wanda zai ce shi kaɗai zai iya dambe.
Eh, gaskiya ne.
Sai ka tattara yan dambe baki ɗaya, ba zai yi ba. Amma duk wanda yake ganin yana so zai ce zai je ya buga in dawo ya tabbata cewa shi ma an yi da shi.
Ba zai yi ba, gaskiya.
Idan yana rabo ciki zai samu, kuma za a yi alfahari da shi. Don muna so shekarar bana mu fita sababbin yan dambe guda 10.
Guda 10.
Guda 10 muke so a ce jarumai waɗannan sababbin yara wanda suka taho da duniya za ta alfahari da su, mutum 10 muke so fitar.
Ɓangaren kudu, gurin ma da Jamus.
Idan an ce ɓangaren kudu za a fito da sababbi ne a ga cewa waɗannan waye za su, dan duk wanda zai fara yin suna a nan zai fara yi.
Eh, gaskiya ne.
Fara cewa irin su mani suwa ya ga duk wannan duk suka fara cin wani abu aka fara wannan. Allah yadda muna sa ran wannan shekarar bana za a yi wannan, za mu samu champiyoyi akan wannan. Tun daga filin ma mun gyara shi, mun gyara masa fili, mun maximum din abin da damben ya ce, kuma za mu yi amfani da dokoki na dambe. Insha Allah.
Masha Allah. To manci, kafin mu tsallaka magana ɓangaren damben sarauta da kake so mu yi magana a kai, ya magana wane makaɗa mutum nawa ne za su yi kiɗa a cikin jihar Kano wannan sallan, ko kuma wane ne, ko kuma wane ne masoya za su
Mu dai muna sa ran wanda da yake tournament din wanda ya bar gidan sarki, sarkin yaƙi a gidan sarki Dan Isa Robson.
Rapson.
Shi ya daga ma ya sauka da kayansa ga baki ɗaya. Ko muna sa ran makaɗin mu Autan Mai Turare shi ma zai halarci gidan nan. Muna sa ran kuma Baba Dan Moyi shi ma zai halarci gidan nan. Dan wasa ne za a yi wanda zai ji daga jama'an Allah ya.
Yanzu idan na fahimta, mawaka uku: ga sarkin mawakan dambe, ga sarki a gidan Dan Isa na a Rapson.
Sarakuna za mu haɗa.
Sarakuna gaba ɗaya ma, sarakuna za a haɗa a kiɗan damben kenan. To gaskiya kuma gashi sun zo gidan sarki.
Yawwa, to kaga za a ta sarauta kenan.
Za a yi
Kowa ya kama abin da ɗansa kenan.
Gaskiya ne. To lalle kan wannan damba da alamun ta ɗau lauya kan hakika.
To, kuma muna gaya wa muna ga shugabanni na supporters na ƙasa ga baki ɗayansu, da manya da ƙanana, kowanne ya mai da wukarsa.
To alhamdulillah, gwara da ka taba mu wannan ɓangaren, ciyaman. Naji kamar akwai mutane da yawa da suke ta cewa kamar kana da wata alaka da sarki Dan Isa, domin idan zai magana sai ya ce gwara gwara kai. Menene sirrin ko kuma menene ya abin yake?
A to ai magana ce, ka sai ita magana kama take. Kowaye a Najeriya a yanzu iska take wannan, ka ce wai za ka yi dambe ko za ka yi wani harkar dambe ka ce baka samu a ciki ba. Wannan zancen abin nan ne kai. Muna da baƙin jini kuma muna da farin jini a Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk abubuwan da suke faruwa mun san za su faru, saboda abu ne wanda idan ka ƙi gaskiya sai bata.
Gaskiya ne. Daga ƙinta sai bata.
Ko ƙungiyoyin dambe wanda zaka ji sun ce suna adawa da Ɗan Litti ko suna abin nan, idan kai tafiya kai tafiya zaka sai sun dawo kan hanya. Saboda me yasa? Magana ce ta gaskiya. Idan ka tsara ka tsallake da kan doro na gaskiya, to sai ka shi ka bata fa.
Gaskiya ne.
To amma an ka je ka dawo ka ce a ga nan za a gyara, sai a gyara ta tafiya.
Gaskiya ne.
Amma magana wa sarki Dan Isa mai gidana ne. Duk mutumin zai ɗauki abin sa ya baka, ya ɗauki arzikin sa ya baka, ko ba gane ba. Kuma sarki Dan Isa idan zai bi ni, idan za a yi magana ko da can, idan za a yi mana ƙungiya haɗakan za ta yi magana, tana tulo sarki Dan Isa, ce Dan Isa kai ne zaka iya tarawa na ka ce mai kaza. Kuma ya Allah sha Allah zai iya zuwa a hankali a kusan da shi mutum ne wanda da tsatsi zai ce mu wane ya aka wuri kaza, me yake faruwa wuri kaza. Kuma zan gaya masa, zan ce masa kaza, zan ce kaza, zan ce kaza, kuma zai gamsu. Inda ya kamata ya gaya mun gaskiya zai ce mun wane a wurin da kai kaza da kai ɗin nan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata ka gyara. To kaga ina jin shawara da shi, magana ta gaskiya. Amma wannan abubuwan da yake faruwa, ai ya faɗa ne, ya ce yan dambe, ƙungiyoyin damben matsorata ne. Wannan da ya faɗa wannan gaskiya ce ya faɗa. Ba yadda za a kuma misa suna tunanin cewa wancan wanda zai yi doka ko zai yi hukunci zai menene zai kawo zai kai musu yan wasa gidan su yi wasa. Ai abu ɗaya ne. Waɗannan manyan yan kallo irin su Alai Tanko, su Kashi Ankari, su ga sanan duka, su Aminu Mai Unguwa da su ya kashe, ga sanan dai da yawa, ko ba gane, irin su manya iyayenmu kuma irin su Professor Kawunji, su Alhaji Sani Birnin Kebbi da sauran wannan da su ga sanan dai manyan abin nan, su Baba na Yan Kuzo, su Katukan Mabalwa da sauran abin nan. Duka waɗannan mutane ne masu daraja wanda iyaye ne, wanda in abu ya faru a matsayin mu da muke jan jagoran abu, za su iya ce mana menene yake faruwa.
Ware wuri kaza ka yi kuskure kaza, wuri kaza ka gyara kaza, wuri kaza. Amma abu ne in ka zo kala ala biya waɗansu samari waɗanda su sai dai su zo su kalli dambe su tafi, in suna so suna neman suna a ce su da kuma mu ne muke nema musu sunan nan ba.
Gaskiya ne.
Tunda mu ne za su zo mu ce wane ya zo, wane ne kuma wane ne. Yanzu ga waɗansu da yawa da muka daina ambatan su, muka daina maganar su, wa ya san sa maganar dambe a Najeriya yanzu? To da haka magana ce ta dole ne mu ginshiki ne, kuma muna da iyayen gida. Sports nan na ƙasa gaba ke da iyayen gidanmu ne. Da duk wanda zai zo wurin sana'a ka zai taimaka maka wurin sana'a ka, ba wani abu za ka samu ba, wani abu zai samu ba, ya taimaka maka, ai mai ƙaunaka ne. To amma idan ya wuce yana so kuma yana taimakon ka, yana so ya karya maka darajar ka, yana so ya hana hakan aiki, ya hana kama abu nan ta kai ga ce ma ba kai ba komai ba ne ba. To dole ne kasance a samu tangara. To mun ja bakin mun shiru, tunda mun yi magana ma an ce mu kuka da abu nan din mu iya bakin mu, to ga To kuma an ce mun fara, za a fara gini ta sama, mun janye, mun kowa mun ƙyale.
Ku iya bakin ku.
To ka To Sarki Dan Isa da ya zo, Allah ne ya kawo shi, ba wani wanda zai ce ya sa baki akan Sarki Dan Isa.
Dama ana gini ta sama ne.
Ya duba ya gani cewa abu na, amma duka wani abu me da wukar za su yi, a zo a zauna a ga menene ya kamata a yi a ci gaba. Su ma sun ma ci gaba ne suka kawo.
Gaskiya ne.
Ci gaban damban ne. In ga mutum yana jajircewa akan abu, yana son abu ne. Idan baya son abu ba zai jajirce ba. Ba ruwan shi da ko a bata ko kar a yi, ba ruwansa. Amma ƙaunar abin suke da san abin da san ci gaba. Ba zai yiwu a ce kuma a'a su ja da baya ko kuma su janye ko kuma su ƙi yin wani abu na ci gaban abin ba. Wannan aka yi haka ba a yi adalci ba. Dole dai haƙuri za a yi, a zo a zauna da ƙungiyoyin dambe da 'yan jarida da kuma su 'yan kallon da iyayen ƙungiyoyi, supporters. Waɗanda kasa akwai supporters, akwai iyaye waɗanda ba za su iya magana irin su Baba Professor Kawunji,
Wanda ba za su iya magana ba, amma dai suna kallon sun san komai akan abun.
irin Irin su Dr. Aliyu Modibo. Suna ƙauna abun. Akwai manya-manyan ƙasa wanda suke ƙauna, mun san su. Irin su Alhajin kowa da kowa, duka mun san su, suna son ƙaunar abun da suna kasa da dukiyarsu. To muna son a zo a zauna da su waɗannan supporters ɗin, shugabannin supporters ɗin suke son a gyara abun, a zo a zauna da ƙungiyoyin dambe a ɗinke ta da si Sarki Ɗan Isan shi ma da yake ƙoƙari akan wani abun nan, shi ma a zo a zauna a ga menene za mu fita don ci gaba. Dan bana ya kai matsayin ci gaban fa cewa a Najeriya ya kai matsayin da cewa duk wanda ya zo neman dambe a Najeriya zai ɗauki dambe ko zai wani abu da dambe, ya duba al'ada, mai duba constitution ɗin mu, ya duba, ya dai ya bi constitution ɗin mu. To amma rashin wannan abun nan ɗin yana kawo wannan Elite za a ce faɗa da ina ka za a ce Elite ya faɗa da wani, wani wani Elite ya faɗa da wani, ko wani ma na ganin yana magana akan dambe, shi a shekara ya ce shi a Kaduna yake kallon dambe. To kaga kuma Yana ba da maganganun sa, kaga a wata a shekara fa yake a Kaduna, shekara nawa ba idan ba Kaduna ba, sai dai kalla a waya.
Iya Kaduna kawai.
Kaga bai san meye matsalar take cikin dambe ba, sai dai ya dinga jin wai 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 wai. To da akwai da yawa waɗanda suke da sha'awar damben nan kuma suke ƙoƙarin ya za a yi a gyara damben nan. To in Allah ya yarda za mu tuntuɓi shugabanni.
To masha Allah, Allah ya taimaki sarauta.
Zo a gyara.
Akwai masoya da suke ta magana cewa ka san in dai mutum yana da masoya, to duk yanda za a kawo wani abu na ci gaba, to sai masoya sun ce wane fa. Ana magana kaman kan Ramadan. Menene gaskiyar al'amarin buga damben sallah a wajen Ramadan a ɓangaren?
Idan Allah ya da Ramadan Garba zai buga damben sallah kuma zai buga wannan competition na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Masha Allah.
Amma kusan ƙarshe shine last na ƙarshe wanda zai buga, saboda likita ya ba shi damar da cewa nan da sauran kwana 10 in Allah da zai iya yin wasa a hannunsa.
Masha Allah.
Kuma muna neman wasu Allah ya ba shi lafiya, da waɗansu wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya.
To alhamdulillah sarki, sai maganar damben sarauta da na ji ka fara yi, domin ban manta ba. Damben sarauta, bayan an gama damben gwamnan jihar Kano kuma ka ce za a yi damben sarauta. To shi damben sarauta nan ya yake, kuma ya za a fara yi shi, kuma menene aka sa a cikin wannan damben sarauta?
Wannan damben sarauta, idan Allah ya da sai mun zo tukunna, in yanzu ba a kama wata ba wata kuma ta Allah da yanzu dai mu tsaya akan magana cewa saboda akwai hargitsi a cikin ƙasar a harkar dambe.
Wata bata ƙarasa ba.
Akwai hargitsi a cikin harkar ƙasa, amma idan Allah ya da abin da ka sani babu hargitsi a kan shi ba zai gyaru ba. In Allah ya da gyara ne ya zo, za a samu a gyara a tafi da abin nan. Da kuma kowane mutum, kowane ƙungiyar dambe a Najeriya, ka tsaya kai hurumin ka, ka gyara sana'arka. Duk abin da Allah zai baka, zai baka shi.
Idan ba kana neman yan wasa a wurin wani, kira shi ka ce, "Wani, da Allah ga dan wasa ina so," amma kada a baka shi kuma ka je ka riƙe mara.
Eh, gaskiya.
Ko ba gane ba, kana neman yan wasa ce neman yan wasa.
Kar a zama hankaka kenan.
Ba wani abu ba ne ba, duk abin da yanda ya zama dole dai baki iya rabanka zaka samu.
Gaskiya ne.
Kuma idan babu transfer din yan wasan, ba za a zama abu. Amma ba su sani wanda suke cewa ɗan Liti ya hana yan dambe su je wani wuri, ɗan Liti bai taɓa hana ɗan dambe ya je wani wuri. In ka sa wa yaro kuɗi, zai je ya buga da masa. Sai dai akwai waɗanda ba sa son su daga. Yanzu kamar autan Mamman da yake kula da tsohuwarsa ba ta jin daɗi, kaga shi yanzu kan ba kowane abu za ka ce mai ma je ba.
Daga.
Amma kaga ce ka neme shi, ɗan Liti ya hana, a ɗan Liti ba zai hana shi ba, saboda in ya ɗan ɗaga ɗin ya kwana 2 ya dawo, ya fi daraja ma.
Gaskiya ne.
Za a ƙara tafi cewa wani ya dawo.
Wani ya dawo,
Duka dai mu tsaro mu gyara. Amma duk mutumin da ya maka ya taimake ka so guda, to kar ka mai butulci.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya baka shawara guda wanda zaka gyara neman abincinka, to kar ka taɓa rena shi, kar ka taɓa yaƙarsa. Idan ka yaƙe shi, to kanka kake yaƙa. Da haka duk wanda ya taimake ka a harkar sana'arka, ya taimake ka, ya gyara maka, to kar ka zama cewa ka za ci kuma bakin ka kai mai butulci ko ka ce shine abokin yaƙin ka. Wallahi ba za ka ci nasara ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka taɓa cin nasara ba.
Gaskiya ne.
Inda ya taimake ka kuma ya taimake ka bai zaƙi da gaskiya, to ka tabbatar cewa mai gidanka mai gidanka ne. Ko yaya ya koya ma wani abu daban, to ka tabbatar cewa wannan yana gaba da kai, ka bashi darajarsa ta mutuncinsa ta wannan, inda kana so ka gama lafiya, kana so ka tafi abu da mu. Alhamdulillah, dambe ya mana komai, kuma ya ba mu daraja, kuma ya ba mu mutunci, kuma ya ɗaukaka mu fiye da yadda baka tsammani. To da haka mu muke ɗaukar shi bil haƙƙi da gaskiya. Kuma duk mutumin da ya yi yunƙuro ce zai ga bayan mu akan wannan abu nan, wallahi ba zai samu nasara ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba zai samu nasara, kuma ba abin da za mu masa. Allah dai ya san gatan da muka masa, kuma mun ɗauke shi bil haƙƙi da gaskiya, kuma muna tafiya da shi da gaskiya, ko mu samu ko kan mu samu, ko mu sha wahala ko kan mu sha wahala, ma tafiya da gaskiya. Da haka ba za mu yarda da cewa wani ya zo ya ce saboda son zuciyarsa, kai da in ka ga dama zaka ce na daina ma. Yau zaka ce ka daina, gobe zaka ce ma ina yi, kuma za ka dinga zagin yan dambe, ka zagi yan dambe, kana abin nan ɗinka, kuma ka ce nan gaba za ka zo ka ce kuma kana son ka abin nan ɗinka, ko yaushe kana iya dainawa. Mu kuma ba mu da wani abu wanda muke in ba dambe ba.
Gaskiya ne.
Saboda kaga na farko waɗansu za su kama solo, waɗansu abu nan, mu ba za mu dan ne kawai a gaban mu. Idan za mu je dan ban, idan za mu duba dan ban, to zaka ba za ka zo mana. Mu da muke bin abin ko da yaushe, tunanin mu da lissafin da kwakwalwar mu akan wannan abu take, ya za mu dan ban nan ya lalace, ya za a ci gaba, ya za a yaran sun lalace, ya za a sa wannan, ya za a yaran su samu arziki, ya za a duka wannan. Kullum muna ta ƙoƙarin ya za mu, ya za a yi ma wannan ya kusa gamawa, ya zai iya tsira da mutuncinsa. To ka gani, in Allah da kuma bayan sallar nan ma muna da wani abu da za mu yi. Akwai damba da za mu yi all timers, za mu nemi irin all timers nan guda 10 irin a shekara, kamar irin su Sani Gidan Ɗan Kande, Su Mustapha Kwarkwada, su Jirgi Bago, su waye.
Kamar irin tsofaffin 'yan na'am.
Abinda za mu yi mu taimake su, idan Allah ya yarda za mu kafa wannan, za mu sa Sani Gidan Ɗan Kande a daga irin su Shago Amadi. Amma ba kar ku ce wai za mu sa ku mutum 10 da za mu sa su wannan dambar da za su yi a wata, za mu bin musu gidan dambe so guda a wata. Za mu musu gidan dambe so ɗaya, cewa za mu ɗauki mutum ɗaya daga cikinsu wanda za a yi damba wannan na tsofin 'yan damban ne, da duk abin da aka samu to za a taimaka wa mutum ɗaya wanda yake da launin ɗan abin da ya je ya jajarinsa.
Abin da zai yi, na'am, gaskiya.
Sannan kuma wani watan za mu duba muga wane ne yake da launi cewa da wani abu da kuma wai za mu maka kai maka ce aka koma gefe. To muka koma wata shekara za mu dawo ka samu matsala, ba za mu taimake ka ba. Amma ya zama cewa gidan damban za a kafa wannan wasan na All Timers ɗin nan, tunda wannan son wasan All Timers ɗin nan, gidan zai cika. Idan ana biya naira 1000 za mu iya cewa 2000 ko 1500 Kuma za a zo kallo.
Kuma za a zo.
Wannan kuɗin da za a samu ya ishi mutum ya san cewa ya yi dambe.
Gaskiya ne.
Ba zai san cewa ya yi dambe wannan tsofin All Timers ɗin, kuma zai samu abin da zai, in Allah da zai ɗan jajari ga gyara rayuwarsa insha Allah.
Insha Allah, masha Allah. To ciyaman, gashi ka gyara gidan dambe, ka sake mai design, ka mai kala abubuwa daban-daban. Dan ƙasa na gari kenan ko dan ƙasa?
Jami'a kenan.
Jami'a kenan.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, muna kuwa fata alkhairi. Yawwa, za a baka kuɗin ka.
Za a ba kuɗin ka a cika ma 10,000.
Kwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka a ƙara ma 10, amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah, za ka maganin ulcer wani fima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne ya kaga tsada.